A wannan ƙauyen in dai mace ba ta da ƙiba, ba abin da ya kai ta muni a wajen su. Kai, idan har nauyinki bai haura 200 pounds ba, babu wanda zai aure ki, sai dai ki bandaro a gidanku. Ko gasar sarauniyar kyau ake, ba za ka taɓa ganin siririya a wajen ba. Idan za su fita unguwa kuwa, mazajen su ne suke ɗaukar su a wannan kare domin kada a dinga faɗa da su a cikin adaidaita sahu sun cika waje. Hakan ne yasa kowane miji yana da ƙatuwar kariya a jikin mashin ɗin shi. Iyaka girman kariyar ka, iyaka alfaharin ka, wanda haka na nufin kenan iyaka girman matar da ka aura. Kai, duk wani mashin da ke garin in dai har ka duba shi ba, za ga akwai fakekiyar kariya a jikin shi. Wannan mata ta ce fa kullum idan za ta kwanta, saboda tana masifa son ta yi wa mijinta kyau fa, sai ta kirɓi shinkafa. Ba shinkafa kawai ba, duk wani aure sa ta kiba fa sai ta kirɓe sannan take kwanciya ta yi bacci. To yaya su yara suke rayuwa a wannan gari? Wannan baiwa Allah kamar da kuke gani fa ta yi bandaro kuma ta sha shaka fashin, ta ci shinkafa kafin ta kwanta, ba abin da baci ba domin ta yi kiba, amma Allah bai kawo ba. Kar kuke gani ba ta da nauyi, wanda hakan ya sa samarin garin kowa ya guje ta, baya son aurenta. Ƙawayenta da suka taso tare da Allah ya rufa musu asiri sun kiba, tun an kwashe su sun yi auren su. Kai, mahaifinta har sa maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda zai zo ya aure ta fa kun gani, amma babu wanda ya zo ya aure ta. Ɗaya daga cikin aminiyarta ko kamar da kuke gani, maza har layi suke a ƙofar gidansu tana cewa ba ta so saboda kawai ta yi ƙiba. Wannan shi ake cewa Allah ɗaya gari banban. Duk wannan gari sunan shi Phuket, yana nan a ƙasar Thailand. To har yanzu dai har yanzu wannan baiwa Allah tana neman miji. Idan kana son ta zaka aure ta, ka sanar da ni, zan wuce ma gaba. To ba abin tambaya anan shine, shin tsakanin siraran mata da kuma masu ƙiba, wanne ne suka fi kyau a ra'ayinku? Ma ɗaya comment section. Allah sa mu dace.